Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Kamar yadda kuka ga na rubuta a title ɗin bidiyo na, nake cewa babban dalilin da yasa ake cutar mu a yanar gizo. Da ka tsaya ka duba ka ga kula da mutane, babban dalilin da yake sawa da yawan mutanen mu zaka ga wannan ya ce an cuce ni a kaza, an cuce ni a kaza, na yi rijistar abu kaza an cuce ni kaza, na yi kaza, na yi kaza an cuce ni. Ba komai ba ne yake sawa, abu na farko da yake sa ake cutar mutanen mu illa san banza. Da yawan mutanen mu suna da san banza, shine babban dalili da yasa ake cutar mu a yanar gizo. Misali, zaka ga kawai mutum sai ya kirkiri wani platform ko kuma ya zo ya kirkiri sabon abu, kawai sai ka ji wai ya ce maka wannan platform din idan ka yi rijista duk wata za mu dinga baka naira 150,000, idan ka saka naira 5,000 za a dinga baka naira 150,000. Idan kuma misali ka ɗauki mutanen da suke jin Faransai, sai a ce maka idan ka saka jaka ɗaya ta sefa za a baka jaka 200 duk ƙarshen wata. Kaga ai abin hankali bai ɗauka ba. To da yawan mutanen mu abin da yake sa ake cutar su, san banzan nan ne yake sawa da yawan mu ake cutar su a yanar gizo. Kamar yadda na gaya muku, sababbin abubuwa ake kirkira kuma ana duba da irin talaucin da mutanen mu suke ciki. Kowa yana so ya ga ya kawo kansa mafita, to sai a amfani da wannan damar sai a kawo maka abin da ba zai yiwu ba. Kai kuma a lokacin da kake ganin abin da ba zai yiwu ba, aka kawo abin da ba zai yiwu ba, da ka gan shi kai kuma sai kai tunanin, ah, idan ne abu kaza fa zan iya yin kaza, zan iya siyan mota da wannan harkar, zan iya yin kaza, zan iya yin wannan. Sai ka ga mutum yana ta kawo wani abubuwa wanda ba zai yiwu ba, yana tunanin zai yi da wannan tsarin da aka kawo. To kawai sai ka ga mutum ya faɗa. To san banzan nan shine da yawan mu yake sawa ake cutar mu a yanar gizo. Idan ka ɗauki tsarika da ake yi a yanar gizo da yawa, ba zan faɗi sunan wani ba, ranar magana akan wani platform nake cewa da yawan mutanen mu nake tambaya shin wannan platform ɗin ƙarya ne ko gaskiya? To amma me na yi maganar kan cewa mutane suna ɗauka kawai kuɗi a yanar gizo a banza ake samun sa. To kawai sai mutum sai zo ya gaya maka in kai kaza zaka samu wannan kuɗin. Wallahi ba komai ba ne yake cutar mu, wannan san banzan da muke sawa a ranmu da kuma rashin son mu sha wahala shine babban abin da yake cutar mu a yanar gizo. Idan ka ga wani, duk mutumin da ka ji an ce ma yana ɗaukar kuɗi a yanar gizo da gaske, to wallahi idan ya gaya ma wahalar da ya sha, zaka iya ji kamar a daina yin abin ba, ko kuma kai ba zan iya yin wannan abin ba. To yawancin abubuwa da suke ake iya gane abubuwa na san abubuwa na garanti a yanar gizo shine tun daga wajen da ake biyan kuɗi. Misali, zaka ga kayi aiki da yawa, ka sha wahala, sai kaga an dan baka wani cent, ma'ana 0.0 wani abu a matsayin kuɗin da za a biya ka na aiki. To wannan ma yana iya sa maka gane garantin abu. Amma mai wani abun fa kana zaune kawai sai ka ji an ce maka wai idan kai abu kaza minti 1 biyu sai ka ganka ka samu dala 100, minti 1 kaza ka samu dala 10, haka haka irin wayannan abubuwan sai ga ana ta ƙirƙirar wa mutane. Mutane kullun lissafin su, kullun lissafin mu baya wuce kawai mu samu kuɗi a kyauta, sannan kuma mai duk abin da ya shigo sai mu dinka son banza a kansa. Da mun yi son banza sai kaga mun rubta. To da Allah jama'a, idan kuna da irin wannan lissafin a ranku, babu wani abu a yanar gizo da yake a sauƙi, babu wani kuɗi da ake samun sa a yanar gizo cikin sauƙi. Kowa da ka gani yana samun kuɗi a yanar gizo wahala yake sha. To don Allah jama'a, kamar yadda kuka sani, ba wai sauri ake yi ba, kuma ka sa a ranka kan cewa shi arziki da kake ganin sa Allah ya yi, ba kowa ba ne zai yi shi. Amma me ba wai hakan ba ne zai sa ka daina yin nema, ka ci gaba da yin nema, amma me ya zama na kan cewa kana yin nema da ilimi. Ba wai kawai ka dinka yin nema haka kawai ba lissafi ba, kawai kai ta ko'ina kuɗi kake nema. To garin yin wannan abin sai ka ka rufta gurin da za a je a cuce ka a yanar gizo. To da Allah jama'a ku dinka kula, sannan kuma a dinka kalle-kallen abubuwa na wayarwa da ilimi da kuma fahimtar abubuwa. Idan mutum ya zo ya ce maka abu kaza ƙarya ne ko kuma abu kaza ƙarya ne, ba wai haka kawai zaka kintata da karan kanka ka ce a'a wani ƙarya yake yi ba. Shi duk abin da aka ce abu na ilimi ne ko kuma abu ne wanda aka ce na wayarwa da mutane kai, ba kowa ba ne yake fahimtar sa. To amma me idan ka ce baka yarda da abin da wane ya faɗa ba, hujjarka guda ɗaya ita ce kai amfani da ilimi. Ilimi yana zama a matsayin kamar haske ne ga duk wani abu da ake yi, misali ko an ɗan juya shi wajen kar a fahimce shi. To amma me idan ilimi zai zama kamar irin torchlight ce da an haska za a fahimci wannan abin. Sai ka zo kai comment a ƙasa ka ce ga hujjarka, ga hujjarka. Amma wasu zaka ga da kayi magana akan abu ka ce wannan abin ƙarya ne, sai ka ga ana ta zage-zage, wani ƙarya yake yi, wani. To babban matsalar mutanen mu kenan. Da yawan mutanen mu idan ka zo ka gaya musu wannan abin ƙarya ne, sai ka ga mutum yana ta cewa wannan me ya sani, me yayi wannan, me yayi wannan. Wallahi da yawan mutanen da zaka ga suna cewa wane me ya sani, wane me ya sani, Wallahi wani idan ka ɗauko masa misali kwamfuta ka ce wani abu haka kawai ya rubuta sunan sama akai, bai iya ba, bai sanya zai yi ba. To amma mai kawai saboda an ruɗe shi da roman baka na kan cewa wannan abin za a samu kuɗi kaza, za a samu kuɗi kaza, kawai sai kaga mutum gaba ɗaya kwakwalwarsa ta rufe, ya ma daina gane ma me ake faɗa akai. To jama'a, ya kamata mu dinka nazari, mu dinka tunani, sannan mu dinka kula da san banzar mu. San banzar mu shine yake sawa muke faɗawa duk waɗannan matsaloli a yanar gizo, saboda mai su 'yan damfara kullum suna kawo abin da zaka gan shi abu ne mara ma yiwuwa. Shi yanzu duk mutumin da yake da ilimi a kwamfuta, idan ka kawo masa abu kawai, idan ya san kan cewa wannan abin ƙarya ne, da ka gani ma, da ka gani, in dai ka saba wa'annan abubuwan, zaka gane kan cewa wannan abin kai zancen banza ne. Amma mutumin da bai saba yi ba, shi kullun damammaki yake gani akan abubuwan da ba na gaske ba ne. To jama'a, da Allah mu dinka wayewa. Ina fatan mun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tasha ta, da Allah yana roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.